Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanan su. A cikin labaran namu yau za ku ji cewa gamayyar ƙungiyoyin Arewa ta soki lamarin gwamnonin Kudu, inda ta ce akwai rashin gaskiya cikin matsayar taron su na Lagos. Gwamnonin Arewa maso gabas sun gana a Taraba. Alƙaluma sun bayyana cewa kawo yanzu kusan ɗalibai 348 ne a hannun ɓarayin daji biyo bayan sace wasu ɗalibai na baya-bayan nan a jihar Kaduna. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa, fiye da kashi 60 na 'yan Lebanon suna faɗa cikin talauci. A ɓangaren labarin wasanni, Italiya ta kai wasan ƙarshe a gasar cin kofin nahiyar Turai. Tukanin labaran kenan, domin saurara cikakkun su daki-daki, sunana Nasiba Adam Idris. Haɗakar ƙungiyoyin Arewa a ranar Talata sun yi martani kan batun da ƙungiyar gwamnatin Kudu ta tayar a yayin taron su na ranar Litinin a jihar Legas. Haɗakar ta zargi gwamnonin Kudun da bada garkuwa ga masu manyan laifuffuka, saka wuta ga kadarori da ɗanbin marasa imani da ke cikinsu ta hanyar ƙalubalantar gwamnatin tarayya da ta saka doka da oda a dukkanin sassan ƙasar nan. Mai magana da yawan haɗakar ƙungiyoyin, Abdulaziz Suleiman, ya ce ana ta haɗewa Arewa kai domin ƙwace damar mulkin ƙasa daga yankin a shekarar 2023 ta kowace hanya. A cewar shi, dagewar gwamnonin Kudu kan saka dokar hana yin kiwo a fili an yi ta ne domin dakusar da sana'ar kiwon dabbobi da kuma barazana ga al'umma da ke zaune da kuma kiwo a kudu. Ƙungiyar ta kira ga gwamnatin tarayya da ta tabbatar da cewa kowace irin doka bata ci karo da 'yancin zirga-zirgar manoma ba. Haɗakar ƙungiyoyin fararen hula ranar Talata a birnin tarayya Abuja sun nuna damuwarsu kan batun ƙudurin zaɓe na 50 da 80 da aka yi wa garan Bawul a majalisar tarayya. Mai haɗa tarurrukan ƙungiyar fararen hular Najeriya na haɗakar ƙungiyoyin NAOB ya faɗi wa manema labarai cewa an ba da damar kaɗa ƙuri'un fasaha, amma kuma an hana wallafa sakamakon ta kafar fasahar. Obi ya ce ɗaya batun kuma da ƙungiyar fararen hula ke buƙata a yi duba a kai shine na ƙarin da aka yi kan iyakance adadin kuɗaɗen zaɓen da za a ɓatar na zaɓe a batu na 88 na ƙudurin. Ƙudurin da aka fitar ɗin ya ƙara kuɗin da ɗan takarar shugaban ƙasa zai iya kashewa a yayin yaƙin neman zaɓe daga naira biliyan 5 zuwa biliyan 15, yayin da kuma na 'yan takarar gwamnoni ya ƙaru zuwa biliyan 5 daga biliyan 1. Ga masu neman tsayawa takarar kujerar sanata kuwa za su iya kashe sama da naira biliyan 1.5 ba kamar miliyan 100 da ake da shi a da ba. Yayin da na majalisar wakilai kuwa yanzu za su iya kashe sama da naira miliyan 500 a maimakon miliyan 70 da aka tsayar musu da shi a da. Obi ya ce ƙarin iyakar kuɗaɗen da za a kashe yayin zaɓen zai mayar da batun sa ido kan kuɗaɗen yaƙin neman zaɓe abu mai wuya, domin kuɗi na kawo babban nakasa ga tafiyar wasu ƙungiyoyi irin su mata, matasa da mutane masu lalura ta musamman. Tattaunawa kan yadda za a daƙile matsalar ƙaruwar rashin tsaro da kuma bunƙasa batun noma a yankin arewa maso gabas domin haɓaka tattalin arzikin yankin na daga cikin manyan muhimman batutuwa da za a tattauna a kansu a wajen taron ƙungiyar gwamnonin arewa maso gabas wanda aka buɗe a birnin Jalingon jihar Taraba a ranar Talata. Lokacin da yake magana a wajen buɗe taron, shugaban ƙungiyar kuma gwamnan jihar Borno, Farfesa Babagana Umara Zulum, ya ce wannan taro na ƙungiyar ya zama dole domin ƙara bunƙasa haɗin kan yankuna da kuma daƙile matsalolin yankin. Da farko gwamna mai masaukin baƙi Darius Ishaku ya kira ga ƙungiyar da ta bada goyon baya kan tabbatar da aikin wuta na Mambila ta hanyar jawo hankalin majalisar tarayya da fatar shugaban ƙasa wajen ware kuɗin aikin, yana mai cewa ba a ware wa aikin komai ba a kasafin shekarar 2021. Lokacin da yake kira kan bunƙasa batun noma a yankin domin haɓaka tattalin arziki, tabbatar da tsaron abinci da samar da ayyukan yi, Ishaku ya ce Allah yi wa jihar Taraba albarkar ƙasar shuka abubuwa da dama. An rawaito cewa taron ya samu halarcin gwamna Darius Ishaku na jihar ta Taraba, Babagana Umara Zulum na jihar Borno, Umar Fintiri na Adamawa, Inuwa Yahaya na Gombe, Bala Muhammad na Bauchi, yayin da gwamnan jihar Yobe ya samu wakilcin mataimakinsa Idi Barde. Adadin ɗaliban da ke hannun 'yan ta'adda ya ƙaru zuwa 348 sakamakon sake garkuwa da ɗaliban makarantar Bethel Baptist High School na baya-bayan nan da aka yi a jihar Kaduna. A rawaito cewa ɗalibai 136 makarantar Islamiyyar Tanko Salihu da ke Tegina wanda aka yi garkuwa da su a ranar 30 ga watan Mayu a jihar Niger, da ɗalibai 83 da ma'aikata bakwai mambobin kwalejin gwamnatin tarayya cikin 94 da aka yi garkuwa da su a birnin Yauri da ke jihar Kebbi, da kuma ɗalibai takwas da ma'aikata biyu na makarantar kimiyyar Nuhu Bamalli na jihar Kaduna da ke Zaria.
Da aka yi garkuwa da su a ranar 10 ga watan Yuni har yanzu suna hannun 'yan ta'addan. Yayin da kai farmaki kan makarantu ke ƙara hauhawa, ƙungiyar UNESCO ta faɗi wa manema labarai cewa za ta iya yiwa iyaye su guje wa batun sanya yara da matasa makarantun yankunan da irin wannan lamari ke faruwa. Haka ita ƙungiyar Arewa Consultative Forum a nata ɓangaren ta caccaki gwamnatin tarayya, tana mai cewa ba ta cika alƙawuranta. To sai a ɓangaren labarin ƙetare, inda alƙaluma na nuna fiye da kashi 60 na 'yan ƙasar Lebanon sun auka talauci bisa mizanin talauci na duniya, wato samun ƙasa da dala 1 a wuni. Prime Minister riƙon ƙwarya na ƙasar Hassan Diab ya ce 'yan kwanaki ƙalilan suka rage ƙasar ta ɗaiɗaice matuƙar ba ka musu ɗauki ba. Tun fashewar bama-baman tashar teku a babban birnin ƙasar Beirut a bara, inda fiye da mutane 200 suka mutu, ƙasar ke cikin matsaloli da ƙunci. Kuɗin ƙasar ya rasa darajar fiye da kashi 91. A jawabin shi da aka yaɗa a talabijin, Diab ya buƙaci taimakon ƙasashen da ke hulɗa da ƙasar, yana mai cewa neman taimako ba laifi ba ne, don idan ƙasar ta faɗa mummunan yanayi to zai iya shafa wasu ƙasashen ƙetare. Har yanzu dai tsohon Firayim Ministan ƙasar Sa'ad Hariri da ya samu ƙuri'u da sake dawowa Firayim Minista ya kasa kafa gwamnati don halin da ƙasar ke ciki da rashin jituwarsa da shugaban ƙasar Michel Aoun. To sai a ɓangaren labarin wasanni, inda tawagar ƙwallon ƙafa ta Italiya ta kai wasan ƙarshe a gasar cin kofin nahiyar Turai wato Euro 2020 bayan da ta doke Spaniya a bugun penalty. Tun farko ƙungiyoyin sun tashi 1-1 ne, daga nan aka ƙara musu lokaci, duk da haka ba samu gwani ba. Italiya ce ta fara cin ƙwallo ta hannun Federico Chiesa bayan da suka koma karawa ta biyu bayan hutu da suka yi. Saura minti 10 tashi daga wasan, Spaniya ta farke ta hannun Alvaro Morata bayan da suka yi minti 120 ba a ƙara cin ƙwallo ba har da ƙarin lokaci suna 1-1 ne aka je bugun daga kai sai mai tsaron raga, inda Italiya ta yi nasara da ci 4-2. Wanda ya fara bararwa da Italiya penalty shine Manuel Locatelli, wanda ya ci mata na gaba kuwa shine Andrea Belotti. Sauran ukun da suka ci wa Italiya bugun daga kai sai mai tsaron raga sun hada da Leonardo Bonucci da Federico da kuma Jorginho. Dani Olmo ne ya fara buga wa Spaniya penalty da ƙwallo ya saman raga, daga baya Gerard Moreno da kuma Thiago Alcantara suka zira a raga. Sai dai Alvaro Morata wanda ya farke wa Spaniya ƙwallo shine ya barar da penalty da ƙasar ta kasa kaiwa karawar ƙarshe. A ranar Laraba za a buga ɗaya wasan dab da na ƙarshe tsakanin Ingila da Denmark a Wembley, kuma duk wadda ta yi nasara a tsakaninsu za ta buga wasan ƙarshe da Italiya ranar Lahadi a Wembley. To wannan rahoto na wasanni kuma shine ka ƙarshen labaran na yau, amma za ku iya ci gaba da bibiyar mu ta shafukan sada zumuntanmu da suka haɗa da Facebook, Instagram da YouTube da ma sauransu duka a Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman Sulaiman Hassan da ya tace mana labaran, ni Nasiba Adam Idris da na karanto nake cewa a ci gaba da kasancewa da tashar TTV, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.